Ke ce babba fa.
Tambayar lafiya ki za ki ga za ki sa ba gona kayan mutane.
Ki dai ya haƙuri tunda kin ga ke.
Da ba ƙyale ta sai abin da za ta yi mana.
Ya
Ya mata zan ƙyale.
Bai kamata muna wajen sana'a.
Yau ne na ƙyale ki, amma gobe ki ƙara yi.
Ki zo mana. Ki zo mana.
Dan Allah ki
Na fi ƙarfin ki. In ban daɗina miki ayon ɗin nan ba a
Ki yi haƙuri, ke ce fa ƙarama, haba da dan Allah ki ƙyale.
Shi kenan kai ne ƙaramin sai a tafi ko.
Wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. Kuna ‘yan uwan juna? Ba kwa so ku dinga zumunci? Tun yanzu ba kwa tunanin ‘ya'yanku su taso su ma su dinga yin irin abin da kuke yi? Gaskiya ban ji daɗi ba wannan abin da kuka yi, raina ya yi mutukar ɓaci wallahi.
Iya, ki yi haƙuri. Da a ce ma ina biye mata, wallahi da mun yi faɗa ba su ɗaya ba. Amma an yi na farko, an yi na ƙarshe.
Iya, ki gaya mata fita daga harka na, ba ni ba ita.
A gaban nawa? A gaban nawa za ku sake maimaitawa? A gaban nawa?
Daga ce mata fa me yasa na gabata da kuzari, shikenan sai ta ce mun butulu. Har da ita da wancan suke gulma na. In sun gani su dinga zagi na.
Ki haƙuri.
Wani irin abu ne wannan? A gaban nawa za ku sake maimaitawa?
Ki haƙuri.
Bai kamata yanke hukunci a irin wannan ba tare da ka san abin da ya faru ba.
Yanzu kana son ka gaya min duk abubuwan da suka faru rashin sani ne, ko kuma ka ɗauka idanuwa na makafi ne a lokacin da kake ɗaukan nambar ta kake nambar ka kake bata? Sannan kuma kana kallo na duk wayannan abubuwa a matsayin kuskure?
Amina, ki sani Hafsa tamkar ya take a wajena domin mahaifinta ya taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako. Don haka ki daina wannan tunanin, ba haka nake nufi ba.
O shi yasa kake so ka saka masa da auren yarsa ke?
Ki fa sani na zo gunki ne ba da wasa ba, ba da wata manufa ba. Na zo gunki ne domin na aure ki, Amina. Ki daina wannan tunani haka.
To shikenan. Komai ya wuce, amma dai ya kamata kai ma ka kiyaye.
Amin wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yau barka zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah ina tambaya ne.
Na'am.
Ismail nake nema.
Ismail. Amma lafiya dai kake neman Ismail?
A lafiya lau, ina dai son magana da shi.
To ni ne Ismail, Alhaji.
To ikon Allah, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. Da Allah akwai wata yarinya Hafsa.
Na'am.
To ni babban aminin mahaifinta ne. Kuma ta yi min bayani cewa ka gama karatu, ka yawo da takardunka neman aiki kuma baka samu ba. To shine idan ba damuwa zan zo ma da wani tayi in zaka karɓa.
Na'am.
Ina so ka yi aiki a kamfani na bisa amana.
To alhamdulillah. To na gode, Alhaji.
Abinda kuma nake so da Allah a riƙe yarinyar nan da amana dan tamkar ya take a wajena.
In Allah yadda zan kawo maka takardun nawa. Eh, kuma amana insha Allah ana iyakacin bakin ƙoƙarin, Allah yadda zan ƙara da.
Na gode.
Na gode sosai.
Ana ta dai buga aikin.
Wallahi ana ta yi.
Alhamdulillah.
Wallahi.
To na koma.
To a sauka lafiya.
Ba matsala.
To na gode.
Na gode.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Ismail, Kaga yadda Allah yake lamarinsa ko?
Na'am. Wallahi.
Kaga yadda kuma juya da kai.
Wallahi.
Kaga Allah ya baka aikin da ya fi kafinta.
Gaskiya.
Gashi cikin lokaci kalilan Allah ya canza maka duk lamarorinka.
Ka san haka Allah yake lamarinsa. Duk lokacin da ya so abu ya faru sai ga abin ya faru. Wallahi. Ya haƙuri da Allah, ana kiran wayata. Hello, salamu alaikum. Kin ga dan Allah tsaya. Ni ban san ki ba. Ban san a ina kika samu namba ta ba. Ya kamata ki gaya min wace ce ki. Eh? Hello? Hello?
Lafiya?
Allah kiyaye. Kana ji na ku? Kuma abin da nake so da kai, duk wani taimako da kake buƙata, to ofisi na a buɗe yake. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ina so ka taya na addu'a saboda kan nazarmi. Ka san yadda mutumin ne ya bani ofis ɗin nan, to bana so ya zama da cin amana a ciki.
To ai Ismail, tun kafin ka kai haka mun san ka da riƙon amana. Kuma shi aminci ai akan samu mutum ne lokacin da bashi da shi. In za ka yi la'akari da zan iya tuna a baya, mukan iya baka kuɗi ka riƙe mana duk da baka da kuɗi. Za mu zo mu da kai kana cikin tsananin rashin kuɗi, amma wannan baya sa ka taɓa kuɗin mutum. To ai wannan kana talauci ka iya jure wannan, bare kuma in Allah ya baka wadata, kaga ai ka fi ƙarfin zuciyarka tun a wannan lokacin ma. Eh, mu fatan mu dai Allah ya sa wannan aiki a fara shi a sa'a. Allah kuma ya ɗaukaki darajarka a wannan sana'a, ya kuma baka ikon riƙe amanar da aka baka. Ai insha Allah daga kuma yanzu sai yadda kuma hali.
Kuma duk wata 'yar buƙatar ka da take da shi.
Insha Allah.
You are welcome.
Insha Allah. Godiya nake.
To na gode.
Ismail.
Hafsa, tabbas akwai abin da yake damun ki. Ya kamata ki fito ki gaya min me yake faruwa, me yake damun ki.
Bakina da harshena ba su taɓa maka ƙarya ba. Kuma bana roƙon Allah ya kawo ranar da zan maka ƙarya. Zuciyata taka ce. Tabbas akwai damuwa a zuciyata, amma bata shafa soyayyar mu ba.
Ina so ki sani, abin da ya shafi rayuwarki ya shafi rayuwata. Ya kamata ki gaya min idan akwai wani taimako da zan iya in iya, ko zuciyata za ta samu nutsuwa. Dan Allah ki gaya min me.
Ka yi haƙuri. Abin da ke zuciyana ni kaɗai ne mamallakinsa. Domin har da dangina ya shafa, bai shafe ka ba. Ka yi haƙuri kawai.
A Hafsa, abin da ya sa na kira ki, duk da mahaifinki ba shi da rai, amma dai tunda kina nan tamkar mahaifinki nake kallo a fuskarki. Shi zaman aure da kika sani abu ne da yake buƙatar haƙuri. Zo mu zauna ne, zo mu saba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce aljannatu ta taqadama azwajikum. Ita aljanna tana ƙarƙashin digadigan mazajen ku. Idan kun musu biyayya su ɗaga ku shiga, in kuma ku yi musu biyayya ba a sa a shiga wani hali. Ina fatan ba za ki kasance daga cikin irin wayannan mutane ba.
Bana daga ciki insha Allah.
To alhamdulillah. A yanzu abin da nake buƙata da ke, duk ki ga abin da kike so ki rubuta min ko kuma ki gaya min ni in list in sai miki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kake kuka ba ke kamata ki kuka ba, ni kamata kuka saboda da mahaifinki Nana.
Gaskiya amma na taya ki murna. Ga sabon ga aiki, sannan kuma gashi za mu sha biki.
Gaskiya baki da dama. Kin ga yadda Allah ke ikonsa, ba yanda Allah bai iya ba. Ai ni ba abin da zan ce ga Baba Suleiman sai dai godiya, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin amin dai. Kai.
Ah, Aminansi, ke ba ki ce komai ba?
Yayi kyau.
Ah, kai. Ai ni cikin daɗi nake. Wannan ma kayan faji aka da kawo min su wajen dinki. Ba ki ganna ba ne wai?
Amina, tunda komai ya wuce yanzu sai ki mun murmushi ki saki ranki.
Gaskiya ne, komai ya wuce, kuma insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ka san ni mace ce mai kishin abin da take so.
To ina san ke mai bani shawara ce akan in taimaki al'umma, ko ba haka ba?
Eh to, ka san wani lokacin daga taimako.
A'a, dakata. Na san dai akan abin da yake wannan bai huce kishi ba. Saboda kina kishi na ne sa kike wannan abin, na sani.
Wai ba dole in kishin abin da nake so ba?
Don Allah da ni ma ta ɓangare na ba za a sake samun wata matsala ba insha Allah.
Amin. To shikenan, ba damuwa.
Ayyo Allah.
To ba ni hular tawa in hanzarta in je kan na yi datti.
Ina dai da magana.
To ina jinki.
Tattalin abin da ke ciki na haƙƙinmu ne. Sannan kuma duk lokacin da zaka fita ko ji nake kamar raina zai fita daga jikina.
Wallahi Hafsa, ni ma bana son fitan nan. Ya zama dole ne sai na fita. Amma na fi so in zauna da ni da ke da kuma abin da yake cikin cikinki. To amma kin san dole ne a fita a nemo abin da zaki ci da kuma abin da yake cikin cikinki zai ci.
Haka ne. Ina so ka kula min da kanka.
Zan kula.
Sannan ka kiyaye harshenka. Sannan da idanuwanka ka je su gano abin da za su janye min hankalinka daga kai.
Kar ki damu, in Allah ya yarda zan kiyaye wannan sharuɗan da kika gindaya. To sai na dawo. Ki kula da kanki.
A juya ba haka ake sata.
To haka? Kin san
Malam Ismail.
Kin yi zaman birni ne?
Sai ka dawo.
Wai dan Allah, me yasa ke banda shari ba abin da yake fitowa daga bakin ki ne? Me yasa ke so ki hana ni jin daɗin rayuwata ne?